Yadda za ka je ka yi downloading Moniepoint, da yadda za ka yi register, yadda za ka sa kuɗi a cikin Moniepoint, har ma kuma da yadda za ka yi transfer. Saboda haka shiga cikin wannan bidiyon ba tare ɓata lokaci. So first, domin yin register dole sai ka je ka ɗauko wani application ɗin a Play Store. Sai mu shiga, gashi nan za ka gan shi mai mega 29, sai ka ɗauko shi. To yana gama downloading haka, sai ka yi open. Sai mu shiga sign up, tunda sama account za mu yi register. Sai mu saka email address ɗinmu da phone number mu. Kar ka manta, idan ka zo wajen sa email ɗin nan sai ka saka www, sai ka saka email ɗinka, sai ka sa .com. Kamar yadda muka sani a sauran website, kawai za ka saka email ɗinka ne sannan ka wuce, ba wannan www ɗin. So wannan shi kuma dole sai ka saka. So bari mu saka. Nan ƙasa sai ka saka number wayanka. Sai ka yi next. Za su tura maka OTP, sai ka je ka ɗauko wannan OTP ɗin. Sai ka yi allow. OTP ɗin ya zo, sai mu next. Za su ce mu saka BVN ɗinmu. Sai na saka. Idan ka saka date of birth ɗinka, sai ka yi next. Za su saka username da password ɗinka. Kar ka manta, wajen sa password ɗin nan naka dole sai ka yi amfani da irin wannan A ɗin na at na Gmail kafin nan za su baka dama ka shiga, da kuma numbers da kuma alphabet. So kai ka san yadda za ka creating password strong one day, sai ka sa, sai ka wuce. Daga ƙasa za ka ga nan create profile, sai ka taɓa. So yanzu mun riga da mun yi creating profile ɗinmu. Abin da ya rage shine za mu wuce mu je domin mu saka kuɗi a cikin Moniepoint ɗinmu. Sai mu proceed, sai mu creating ɗin pin ɗinmu na transfer. Sai mu maimaita shi, sai mu create pin. Za su ce mana mu sa thumbprint, sai mu enable, sai mu sa thumbprint ɗin mu wuce. Welcome to Moniepoint. Idan muka ja ƙasa daga nan za su nuna mana single credit limit, wato account ɗina ƙarami ne, kuɗi sama da ₦500,000 ba zai shiga ba a lokaci ɗaya. Debit kuma idan zaka fitar ba zai zama sama da 50,000 ba. Yanzu abin da zamu yi shine zamu yi upgrading to level 1 domin su bamu dama mu fara transfer a cikin Moniepoint ɗinmu. Daga ƙasa ga na upgrade, sai mu taɓa shi. Yin upgrade za su ce maka sai ka yi face verification. Face verification shine zaka juya fuskar ka sau biyu a gaban kyamara, su kuma za su yi capturing sakan 4 ne ko 5 hakan nan. Bari nuna muku. Idan ka shirya a wajen da yake plain background ne, sai ka taɓa wannan let's start ɗin. Za ku ga gashi nan daga sama suna nuna muku misalin yadda za ku yi, sai ka shiga open camera. Idan ka shirya tsaf a inda za ka fara recording ɗin, sai ka taɓa wannan jan alama, wato yadda za ka fara recording kenan. Idan ka gama sai ka taɓa yes upload. Za su yi scanning hotonka da ka ɗauka da kuma na kan BVN ɗinka. Idan har ya yi matching za su ce maka correctly. Ga nan za ku ga information received correct. Sai ka taɓa done daga ƙasa. Idan kuma ya yi matching za su ce maka identity verified, wato kuma ya yi matching kenan, sai ka continue. Sai ka saka address ɗinka wanda ya haɗa da state da kuma local government ɗinka. Idan ka saka sai ka yi next. Wannan bayanan kasuwancinka kenan, sai ka saka bayanan kasuwancinka daidai da irin kasuwancinka da za ka fara da wannan Moniepoint ɗin. Daga ƙarshe dole za ka yi musu uploading ɗin hoton gaban shagonka ko kuma gaban inda kake aiki, kamfani kenan. Idan ka zo nan wajen business address, kawai ka taɓa nan wajen up ɗin nan, kana taɓa on kawai ka ce musu ne address ɗinka daidai yake da asalin address ɗinka na business ɗinka. So sai ka continue. Gashi nan profile ɗin ya riga da ya creating. Sai mu taɓa wajen agree ɗin nan, sai mu next. Za ku gashi nan your account is ready. Ga na account number na daga nan sama. Gashi nan suna account ɗina, wato sun business name ɗina, sannan kuma ga iya credit limit ɗina. Sai in taɓa proceed to dashboard. Za ku gashi nan ina kan level 1. So yanzu abin da zan yi shine zan je domin saka kuɗi a cikin wannan Moniepoint ɗin. So bari mu fita. Sai na zo ni kan OPay ɗina domin na saka kuɗi a cikin Moniepoint ɗina. Bari mu ji muka saka ko zai yi wannan ƙarar taso nan tut wacce take fitowa idan aka yi transfer daga POS ɗinsu. Sai in taɓa wajen transfer to other bank account, select bank, sai mu zaɓi Moniepoint, sai mu taɓa, sai na paste account number na, amount, bari mu saka 11,100, 11,100. Bari mu gwada transfer 11,100. Bari mu saka try, ko kuma bari mu saka da Hausa kawai, gwaji. Gwaji, sai mu shiga, sai mu cire thumbprint ɗinmu, kuɗinmu zai tafi kan Moniepoint ɗinmu. Mun tura 11,000 yanzu da 100. Bari mu je mu duba akan Moniepoint ɗinmu ko kuɗin mu ya riga da ya je. Na san kuɗin nan ya je, amma ba wani tud da na ji. Za mu gashi nan kuɗin mu ya riga da ya zo, 11,100. So yanzu bari mu gwada yin transfer, tunda abu na ƙarshe da za mu gwada shi ne transfer. Gashi nan za ku ga sun turo mana alert. Sai mu fita, bari mu gwada yin transfer kawai da wani account. Na ɗauki account number na, sai na koma kan Moniepoint ɗina. Gashi nan daga nan wajen transfer. Idan har za ka transfer nan, za ka taɓa wajen transfer ɗin nan. Searching kaɗan, sai mu saka account number na. Za su nuna mana bankunan da suka fara da irin wannan account number. Sai mu taɓa bankin GT Bank, next. Zai nuna mana suna account ɗin a nan wajen. Idan kuma ba shi ba ne, sai ka shiga wannan change ɗin. In shi ne, sai ka taɓa confirm, sai ka taɓa asalin kuɗin da za ka saka, tura. Bari tun da gwaji ne, bari mu tura 1,000 kawai. Na resha an ma suka koma mene, bari in tura ma ƙanwata. Account ɗin ƙanwata ne wannan, na mijinta ne, amma ita zan tura ma. So gashi nan, to my sister. Sai mu taɓa proceed. Gashi nan ga account ɗin, ga kuma adadin kuɗin da zan tura. Sai mu taɓa proceed. Daga nan zai ce mun saka wancan pin ɗin na guda huɗu da na creating ɗinsa, zai ce mun na saka shi a nan. Sai ne haka, sai na saka shi, sai ne confirm. Transfer yana tafiya, transfer ya riga da ya tafi. Yanzu mun riga da mun nuna muku yadda zaka ɗauko Moniepoint ɗinka, yadda zaka yi register Moniepoint, sannan kuma da yadda zaka sa kuɗi a cikin Moniepoint. Yanzu kuma gashi mun nuna muku yadda zaka yi transfer a cikin Moniepoint. So kar ku manta ku subscribe wannan channel ɗin nawa ta Bahaushe. Insha Allah zan kawo mana bidiyoyi masu amfani wanda suka danganci technology. Sannan idan kuka yi ƙasa, da akwai bidiyoyi masu amfani wanda za ku samu dangane da wayar ku na Android. Kar ku manta ku buɗe alamar ƙararrawa, sannan ku yi wannan bidiyon like. Na gode, mu haɗa bidiyo na gaba. Naku Di Bahaushe.